Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji, mallakar Farida Abdullahi. Ya ci gaba da cewa, don ubanki ni ne ɗan iskan? Ya shaƙe ta, da ƙyar take fitar da numfashi. ‘Ya'yan sai kuka suke suna ture uban daga jikinta. Sai da ya ga ta daina numfashi ya sake ta. A kufule ya shige ɗakinsa ya kunna sigari ya dinka dankara wa cikinsa, amma ba ta yi masa ba. Tuni ya fara murza wiwi da hanzari ya fara zuƙa cikin gwanan cewa, sai sannan ya fara jinsa ya koma normal. Wallahi ba zan ɗau iskanci ba. Da ta faɗa rijiyar uban waye ciro ta? Tsaki ya ja. Ummi ko tuni idanta ya furfuto waje, numfashinta ya ɗauke dan ba ƙaramar shaƙa ya mata ba. Cikin ikon Allah babbar mai suna Zara ta yi dabarar ɗebo ruwa suna ta zuba mata, banda kuka ba abin da raguwa suke yi. Cikin ikon Allah ta farfado da ƙyar ta miƙe ta rungume yaran tana kuka, su ma suna ta kuka. Tabbas ta yi kuskure, so ne ya ja mata aikata wannan kuskuren. Shi yasa Annabi ya ce ku nema wa 'ya'yanku uba na gari. Ita yanzu me za ta ɗorar a rayuwarta da Lawan na jin daɗi? Sai dai soyayya kawai. Haka ta wani kuka ta ɗebi kayansu ta maida ɗaki. Dama kawai barazana ta yi masa, ashe rabon ta ci duka ne bayan rijiyar da ta faɗa a kansa, amma ko a jikinsa. Ita ma kuma a ranta bata ji za ta sauke wannan kishin da ta sa wa kanta ba. An dai ɗaura aure sai tariya ta ga shegiyar da za ta shigo mata gida. Wallahi ba wanda za ta shigo gidan nan a matsayin kishiya, gidanta ne ita kaɗai, don ita Lawan yayi wannan gidan. Ita fa wallahi da kishiyar gida gwara ta waje, tunda bata gani ba bata san da zamanta ba, amma wallahi za ta nuna masa ta fi shi hauka. Wallahi sai ta bar gidan, bata isa ta zauna mata a gida ba. Tana nan tana zuba idon ganin ranar da za a shigo mata da amarya. Haka ta dinka saƙa da warwara a kwance, dan zazzaɓi ne mai zafin gaske ya rufe ta. Tana jin sanda Lawan ya fito ya fice ko ya leƙo su, kuka ta saki mai ciwo. An kawo kuɗin auren Nawara miliyan 1, an kawo lefe akwati 24 da mukullin dan ƙarerriyar mota. Kawunta zaucewa ya kusa yi, shi ba siyar musu da ya zai yi ba. Suka yi dariya, ai su burinsa Alhaji Gali ya yi aure, kuma wannan ba komai ba ne cikin dukiyar Alhaji Gali. Matar da zai aura ce ko me ya mata bai faɗi ba. Nan suka ishe shi da daɗin baki, aka tsaida rana sati 2. Dama kayan lefen suna cikin motar tata. Sun gama tsara komai da Nawara da Alhaji Gali, komai na gida ya ce baya buƙata, akwai komai. Suna tafiya kawu ya sa aka kirawo masa ɗansa, ya shiga gaba ya ja motar bayan da but ɗin shaƙe da akwatuna wasu kan wasu, sai ƙofar mazugal gidan su Nawara. Suna yin fakin yasa aka kira masa yara suka dinka jidar lefen suna kaiwa gidan. Tun suna mamaki har suka tsaya suka zuba wa sarautar Allah ido. Kawu ne ya shigo ya mika musu mukullin motar da zunzurutun kuɗi naira miliyan 1, kuɗin auren Nawara, wanda tun da suke a duniya ba su taɓa ganin kuɗi irin haka ba. A take ummanta ta sume, ita ko kuka ta sa na farin ciki da tsoro. Anya ko ba ta yi wa kanta zari ba, bata kai kanta inda za ta halaka ba. Kuka take wiwi ta ɗebo ruwa ta zuba wa umman tata. Malam ya fito ya kalli kayan gabansa banda faɗuwa ba abin da yake yi. Wannan tsabar dukiya a gidansa, sunan kayan auren ɗiyarsa, da wani ido zai kalli mutane? Ta tabbata ya sai da yarsa. Kawu ne ya ce wa to malam, ga kayan auren ɗiyarmu da kuɗin aurenta miliyan 1 da mukullin mota, har sun ce in gaya maka ma ba a buƙatar komai na kayan ɗaki, don haka sun yafe. Malam ransa ya gama ɓaci, jijiyoyin kansa sun tashi sun yi raɗa-raɗa. Kawu, wallahi ba zan yi kafara ba, ba hannuna a wannan auren, su yi duk yadda suke so, amma duk abin da ya biyo baya wallahi ba ruwana, tunda ‘yata ta gaza yi min biyayya. Yana matsar ƙwalla yana gaya musu su kwashe kayansa su fice min daga gida. Bakin cikin da kika sa ni. Da hanzari kawu ya toshe masa baki, haba, ban san ka da irin haka ba fa. Gwara kawai ka sa abin albarka, wallahi na janye, ban yi tunanin abin ya kai haka ba. Yaya, dama kai ka karɓi auren nan, duk abin da ya biyo baya su neme ka. Kawu ya riƙe hannunsa suka fita, yana ta rarrashinsa ya ce ya janye sakin, dama bai furta ba.
Su zauna a gidan, amma ba ruwan shi da sabgar auren su, shi ma yana da tasa sabgar. Shi kanshi Habu ɗan gidan malam ya girgiza da ganin dukiyar, shi kanshi ya so Nawwara amma ya san tafi ƙarfinsa. Haka suka fito suna mai da yadda aka yi. Umma ta ba su 100,000 da ƙyar kawu ya karɓa, yana fitowa ya bawa malam dan yana tausaya masa, shi yana da 'ya'ya maza manya suna wahalta masa, duk abin da ya samu na ɗan uwansa ne. Dama ya bashi, ungo wannan ni na baka ka ƙara. Da ƙyar ya karɓa, ya ji daɗin kuɗin, ya raka su suka hau a daidaita sahu ya dawo gida. Kai tsaye ya tura a kira masa Maimuna, ya zauna a soran gidansu, mahaifinta dama ya rasu. Da hanzari ta zo ta buɗe masa ɗakin zaure na mahaifinta, bayan ta gaishe shi ta kawo masa ruwa mai sanyi a kwanon sha na randa. Gabanta sai faɗuwa yake, tana mamakin me ya kawo malam bayan bai taɓa zuwa gidan ba da sunan yana son ya ganta. Sai dai ya aiko musu da kayan buƙatun yau da kullum kamar yadda ya saba, baya gajiya a koda yaushe. Bayan ya sha ruwa ya gyaran murya, Maimunatu, ba komai ba ne yasa na ce ina son ganin ki sai wata alfarma da nake nema a wajenki. Na san kin ɗauke ni tamkar mahaifinki, don haka nake so ki taimake ni, ki rufa min asiri, ki cika min burina wanda ƴar da na haifa ta kasa cika min. Ta buruɗin duniya da zigar uwarta, gabanta sai faɗuwa yake. Malam ya sharce ƙwallon idonsa ya bata labarin duk abin da yake faruwa na auren Nawwara da Alhaji Gali. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, lalle Nawwara maci amana ce. Kamar saukar aradu ta ji malam yana cewa, ki taimake ni ki yarda na ɗaura aurenki da Bello ranar ɗaurin auren Nawwara a haɗa gaba ɗaya. Wani zaro ido ta yi. A can ɓangaren kuwa baban su Nafisa, kin ci gidanku ta tarwatse ɗin, kin ji ja'ira mara mutunci, yayar taki ce ba kya ƙauna ko kuma me? Ita kanta Nafisa jikinta ya sanyi, ta ce baba ku tafi da ita, na ji sauƙi tun da dama ni na ce ta zo. Kan uban nan kai, wallahi kun yi kaɗan, na yanke hukunci ku yi min musu, wato uwarku ta zuga ki ko? Wallahi in har Maryam ta bar gidan nan a bakin auren iyayenku mata. Dan na ga su suke zuga ku, banda bakin ciki na sami yaro ya riƙe yarinya har aurenta shine za ku yi min bakin ciki, tunda ya ce har aure ai shi zai mata auren. Dan haka wallahi tana fita ta nemi wani uban ba ni ba. Me nake da shi banda rufin asirin auren ‘ya'yana da nake ga masu kuɗi? Umma hawaye kawai take sharcewa. Wani irin uba ne wannan wanda bai damu da ‘ya'yansa ba? Ban taɓa ganin uba irin wannan ba. Burinsa ya aurar da ‘ya'yansa ga masu kuɗi. Me ribarsa? Ta sharce majina. Ni ko malam, tunda ta sami mai son ta ka aurar da ita. Duk budurwa da ta dubi tsabar idon iyayenta ta furta musu tana son aure, ba ƙaramin babban tashin hankali wa'annan iyayen za su shiga ba. Tabbas in suka jinkirta yi wa yarinya aure akwai matsala. Malam, ka riga ka san halin da muke ciki. To uwar iya, na tambaye ki ne, ban ce ba zan mata aure ba, amma wallahi ko za ta mutu ba zan bai malamin makaranta ba. Ta nemo mai kuɗi kamar sauran 'yan uwanta. ‘Ya'yana kadara ne, don me na narka kuɗi na nemo ku kyawawa na aura don ku haifa min su masu kyau? Ku kuka haifa min irin yadda na kashe kuɗi, alƙur'an sai an kashe kuɗi zan ba da ‘yata. Banda kuka ba abin da Maryam da Nafisa suke, sun rungume juna. Me yake damun babansu ne? Allah ya kawo min ɗauki ya Allah, cewar Maryama. Wallahi idan kika bijirewa umarnin Nafisa ko Arfan a gidan nan, Allah ya isa tsakanina da ke, na gama da ke. Da hanzari Umma ta miƙe, wallahi baka isa ba, ba zai yiwu ba wallahi. Wani mugun kallo ya mata da hanjin cikinta ya kaɗa. Idan akwai wani shege a cikinku ya tada maganar da na faɗa, wuce mu je, ke kuma je ki ɗebo min abin da kika tara za ki kai wa uwarki. Abba, wuce ki je kar na kwaɗe ki. Da gudu ta wuce sama. Ke kuma idan kina son auren da gaske ki nemo mai kuɗi ko cikin abokan Arfan ne mijin yayarki. Ke ko ya kai ni tsufa in dai da 'ya'yan banki to ki kawon shi, a gobe ma zan ɗaura miki aure. Ta fashe da kuka, wallahi Abba banda wanda nake so sai ankul, wallahi Abba ba zan iya jurewa ba, ka yi min aure. Wata harara ya banka mata. Da gudu Nafisa ta ƙaraso ta bashi kuɗin, ta rage ta miƙa wa Umma. Ya wabce. Ban san iskanci da iya shege, uban me za su yi da kuɗin? Naga ni nake yi musu komai. Tsaki ya ja ya wuce a wajen, ya je gab da ƙofa Maryam ta sa kuka, wallahi Abba duk abin da ya same ni kai ka jawo min, na gaya ma gaskiya amma to wallahi zamana a haka akwai matsala. Umma sai kuka take kamar za ta haɗi zuciya, za ta juyo ya hankaɗe ta suka tafi tana ta kuka. Maryam ta koma ɗakinta ta rufe tana kuka. Nafisa ma sama ta koma a ƙudundune tana ta riskar kuka. Duk laifinta ne da ta nace sai Maryam ta zauna a gidanta. Arfan ko tuƙi yake hankalinsa a kwance, sun gama waya da baban su Nafisat ya gaya masa Maryam ba ta da lafiya, wai gida za su, kuma yanzu ya bar ta lafiya don haka baya son su je gidan. Gara Abban ya je, gashi wayata, cewar Abban.
Take ya ce yana zuwa, 100,000 ya masa transfer, ba shiri suka je gidan shi kuma ya ƙarasa bakin club yana ta tuntsira dariya. Wato wannan gayan bai da hankali, hauka nake zan dinka narka kuɗi na a banza, wallahi akan yarka zan fanshi dan bana ƙirga faɗuwa sai dai riba, ɗan kasuwa ne ni fa. Ya tuntsire da dariya. Yana zaune ya masa waya, ai sun je iskanci ne ma ashe irin nata, wai aure take so, don haka ko a cikin abokanka wai sai a haɗa su. What? No, ya kashe wayar, wallahi ba za ta taɓa aure ba sai na sha manta. Ina mata so mai cike da tsantsar sha'awa. Tsaki ya ja kansa ya ɗau caji, nan ya miƙe ya shiga kulob ya dinka ɗirkar giya yana sha yana shan sigari yana rawa. Can ya fara laliban beb ɗin da ta masa, nan ya samu tun a wajen ya fara shan minti da ita. Tafi kawai ake yi ana ihu, shi ko sai lailaya ta yake ana ihu ana masa kirari, sai ɗan iskan namiji magajin 'yan iskan mata wanda bata san kanta ba ta faɗa tarkon ta shiga bala'i. Da haka ya tafi hotel ɗin da ke jikin kulob ɗin ya karɓi kiɗin ɗakinsa. Lawan na tafe yana busa sigarinsa hankali kwance, nan ya je bakin wani hamshakin sto zai wa Laila siyayya zai koma asibiti. Ɗagowar da zai ya ga wata hajiya ta sha gwalagwalanta wuya da hannu, kallo ɗaya ya mata ya san yar duniya ce. Tuni ya haɗi miyau ya ƙarasa wajenta. Ranki ya daɗe tauraruwar mata. Ta wani wal ta juya ta saki murmushi, ya saki murmushi mai sace zuciyar mata. Wane ni? Ai sai ke gimbiya. Ta yi murmushi, na gode, na ga kina hanya, ko zaki ban namba ɗinki? Ta yi fari da ido da wuri haka daga ganin sarkin fawa sai miya ta zaƙi. Baka tunanin ni matar aure ce kuma matar soja? Ha ha ha, ya saki dariya. Haba Hajjaju, ai daga ganinki baki kama da matan aure ba, kin san mu kowace mace muna kallanta mun gama fasalta yadda take, ko matar aure ko budurwa. Ta bushe da dariya har da yanayinta a can. Ha ha ha, sanin hakan yasa na kawo kaina gare ki. Ta yi murmushi. Ka iya magana mai daɗi gaskiya, za ka yi saurin sace zuciyar 'yan mata har da zawarawa ma da matan aure. Dariya ta yi, a wani matsayi nake ni yanzu bazawara? Ta ƙara kwashewa da dariya. Haka ne, na gode. Ta karanto masa namba ɗin ya shigar. Suna fa Hajiya Halima Santalos. Wani kallo ya mata. Santalos, eh ka san sunan ko? Ni ce yar Kano ta Jidda. Murmushi yayi, wow, nice to meet you, ina fatan kin ban waje a zuciyarki. Dariya ta saki, kana da abin dariya, sai na ji kiranka. Ta shiga ta ja motar ta gaba cike da farin ciki, ya shiga sto din ya siyaryar ya wuce asibitin. Ba kowa a wajenta da ke magariba ta wuce sai mamanta kawai. Ita ma ganinsa ta ce bari ta je gida ta wanka ta sanjo kaya. Tana tafiya ya karasa, idanuwansa sun yi jajir. Masoyiyata. Murmushi ta yi, na'am masoyi, menene? Gyara zan yi. Ido ta zaro, baka da hankali ne, a asibiti fa muke. Ta siya wanka mata mari. Ni ne ban da hankalin, ina ruwana da asibiti, ba matata bace ke? Na ci na banza ma a da, bare yanzu da lada za a ban. Munafincin ne ke ma kina so ki yi haƙuri, jikina ba daɗi wallahi ba zan iya ba, ka taimake ni. Ko kallon ta bai ba ya cire mata zanin jikinta, shi ma ya sintir nan ya danne gadon ya juya bayanta ya dinka sukuwa a kanta yana wani ihu. Ita kanta ba ta hayyacinta don wahala har ta sume. Likita ce ta shigo duba ta don jikin nata ya tashi ɗazu, amma me tana turo ƙofa ta ga Lawan yana ta zuba uban gwatso a kanta. Hankalinta ya tashi, wannan wani sheɗanin ɗan iskan mutum ne don rashin mutunci a gadon asibiti. Take ta daka masa tsawa, tsaki ya ja ya tsaya ya juyo, wow masha Allah. Cikin minti ɗaya kacal ya ƙare mata kallo, wannan bazawara ce. Bananarsa ta hango tana harbin iska, ita kaɗai ta gama kwaɗaituwa likitar, amma ina ba mutuncinta ba ne. Waye kai? Matata ce, me naki a ciki? Tsaki kawai ya koma ya ci gaba da aikinsa. Ihu ta sa, na shiga uku, yau na gamu da cikakken ɗan iska. Da gudu ta fice ta rufe ƙofar ta zauna a waje. Jiri ne ke ɗibanta tunda uwarta ta haife ta bata taɓa ganin iskanci irin wannan ba. Kai jama'a. Lawan sai da ya ji ya kai geji sannan ya ɗaga ta, tuni ta sume. Tsaki ya ja, daga jin maza sai suma, bara na kirawo ɗayar iskar likitar can ta ɗauka ban gane ta ba kenan. Ya maida wandonsa ya fice. Direct office ɗinta ya je ya ganta a kwance akan gadon da take duba marasa lafiya, ta cire hijab ɗin jikinta, banda hawaye ba abin da take, bata taɓa ganin ɗan iska irin wannan ba. Matsawa ya taɓa ta dan bata ma san ya buɗe ƙofar ba, ta shiga tunani. Firgita ta tana ɗago idonta ta ga Lawan ne cike da kuka, ta wanka masa mari. Ɗan iska mara mutunci, kai ƙaramin ɗan iska ne tunda zaka iya ketawa mace mutuncinta akan gadon asibiti, fyaɗe a asibiti. Ransa ya ɓaci, fuskar nan ta ja abinka.
Abinka da farin mutum, nan da nan jijiyoyin kansa suka yi raɗa-raɗa. A fusace ya juya ya rufe ƙofar, ya sa mata ki, ya wulla ki ɗin a aljihunsa. Nan da nan ta fara zaro ido, kar ka keta min haddi, ni matar aure ce. Dariya ya saki ya ƙyalƙyale. Ba ki da hankali ne? To in kin manta ni, ni ban manta ki ba. Ko ba ke bace Dr. Siyama wadda mijinta ya saka saboda ya kama ta da wani bafulatanin likita? Ido ta zaro ta toshe bakinta, jikinta na rawa. Ya jawo kujera ya zauna. Ba ƙarya kika yi ba, cikakken ɗan iska ne ni lamba ɗaya, Lawan kenan, ɗan iskan namiji, kirari na kenan. Don haka yau zan nuna miki yadda ake iskanci. Idan ta min iskanci masharranci, yanzu zan sa folis su kama ka. Ta ɗauko wayar ta ya fizge ya kashe ta gaba ɗaya, ya ƙara sheƙewa da dariya. Yanzu ko zan gaya miki wace ce ke? Ke ce wadda na gani a Nodi Hotel Sabon Gari, na ganki a Prince and Princess Hotel, ko ba ke bace? Jikinta ne ya kama rawa, tabbas ita ce, amma wannan kwai sheɗa ne. Ya sheƙe da dariya ya ci gaba da, tun randa na ganke da wannan kwartan naki a Nodi na fara bibiyar ki, amma kash, na ci karo, ke matar aure ce. Duk iskanci na bana bin matar aure, ina yawan ganin ki a wayannan hotel ɗin. Cikin ikon Allah asirinki ya tonu, mijinki ya dankara miki saki har uku. Na gano a nan kike aiki ke da wancan ɗan iskan. Na so na maida kwaɗayi na tuntuni, amma sai Laila ta shigo rayuwata, na manta da ke. Shi yasa ban da burin matata ta ci gaba da karatu ma, balle har ta kai ga aiki. Ita kanta wannan matar tawa a wajen aiki muka haɗu muke watsewar mu, don haka bana fatan matata ta yi aiki saboda bala'in da ke ciki. Duk da ba kowace bace, amma 'yan mata zawarawa sai Allah, amma akwai masu kyakkyawar zuciya. Yanzu ko zan nuna miki kalata ta ɗan iska. Ka yi haƙuri don girman Allah, wallahi na yi nadamar rayuwata, na tuba, amma don Allah ya aka yi ka samu labari na? Yayi dariya irin tasu ta 'yan iska. Lokacin da kuka fito kika ja motarki, na bi bayan ki, bayan kin shiga na tambayi mai gadin ki, ya shaida min cewar ke matar aure ce, matar gidan ce ke. Na hanzarta na bar gidan, tun daga lokacin na sa miki ido a rayuwarki. Kuka take tana roƙonsa, ko ta kanta bai bi ba. Nan ya tasa ta a gaba, ya ɗaure hannayenta a jikin gadon asibitin, ya ɗaure bakinta, ya dinka sukuwa a kanta kamar ya samu doki. Sai da ya mata kaca-kaca, yana ji ana buga ƙofa har aka gaji aka tafi. Bai ɗaga ta ba sai da ya gaji dan kansa sannan ya ɗaga ta. Ta yi laushi ita kanta, ba bakin magana. Kin ga aikin ɗan iskan namiji ko? Sannan ya kwance ta ya fice, ko kansu bai ƙara bi ba. Cikin ikon Allah sai ga wata nurse mace ta shigo ɗakin duba ta, ta ganta a sume, tana juya ta, ta ga gabanta jaga-jaga, shaidar an mata cin rashin imani. Kuka ta saka tana ƙarawa, wannan wani irin rashin imani ne haka? Waye miki haka ya barki? Ki ji da ciwukan jikinki mana. Kuka take tana ƙarawa. Nan da nan ta saka ki a ɗakin, ta ɗaga ta, ta sa tishu ta goge mata gabanta, ta gyara, tana kuka, ta sa mata drip, ta fita ta je ofis ɗin Dr. Siyama. Bugun duniya ta ƙi buɗewa, ta gaji ta tafi. Bayan ta tafi ne Dr. Ɗan Fillo ya ta bugunsa, shi ma shiru, ya fushi ya wuce. Yana ta kiran wayarta tana ringin an ƙi ɗagawa. Shi ko yana fita motarsa ya shiga ya kunna wa sigari, wuta ya dinka zuƙa mata, hankalinsa kwance bai da wata matsala. Baban Nawara ne a ƙauyen su Umma Maimuna da ke ƙaramar hukumar Takai sun gaisa, an masa karɓar mutunci. Nan ya samu babban wanta ya gaya masa duk wani ƙudurinsa, ya yi murna, ya yi farin ciki, ya dinka sawa abin albarka. Banda yarinta irin ta Indo, me aibu? Ai ba wani abu ba ne, ni zan je na same ta, insha Allah za a ɗaura aurenka da Indo. Ai ba abu ba ne, ita ma mutuncinta ne, ita kuma Maimunatu ba za mu barka da nauyi ba, amma abin da Allah ya hore mana za mu kawo insha Allah. Nan ya dinka godiya, ya taso ya taho ya yi masa isani, ƙememe ya rantse ba zai karɓa ba. A ranar ya dawo hankalinsa kwance, sai farin ciki yake kamar wani saurayi, jinsa yake kamar wani doki dan mazantaka. Ko ta kansu Nawara bai bi ba, gidan a cike yake da munafukai yan ganin lefen Nawara. Nawara ko ta daina kula yan unguwar, ko ta kan Maimuna bata bi ba, ko ta kira ta ma ta ce yau an kawo lefanta, bata nemi ƙawayenta na makaranta ba. Yan ƙarya da su suke tsara komai, hankali kwance. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.